بسم الله الرحمن الرحيم. فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 27 ga watan shida, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana da shaida muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Ma'arij, aya ta 5 zuwa masha Allah. Allah ta'ala ya ce wa manzonsa game da abubuwan da yake fama da shi a fagen da'awa: fasbir sabaran jamila. A to a cikin sharhi ne ke ko? Fasbir ala tahammuli adahu hatta ya'ti amrullah. Sai ka yi haƙuri bisa ɗaukan cutar wasu da suke cutar da kai, hatta ya tiya amrullah, har al'amarin Allah ya zo na halaka su ko shiryatar da su. Kuma haƙurin da za ka yi sabaran jamila la jaza'a fihi, wanda babu raki a cikinsa, babu kuka a cikinsa, ka yi haƙuri, ka yi shiru har za ka ga abin da zai auku. Akwai naharu ko hashiya ko hamish. قال الله تعالى: فاصبر إن وعد الله حق. Ya yi haƙuri akan kiran nan da kake, akan abin da kake gani, alƙawalin Allah gaskiya ne. Wannan akwai kwantar da hankali ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai ma kwantar da hankali ga duk wani mai da'awa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinu. Kada Waɗannan da ba su yi imani ba su har zuƙa ka, su sa ka hakka zama khafif, ka tashi da fada. Waɗanda ba su yadda da ranar nan ta alkiyama ba, wannan ba su yadda da wannan kira na gaskiya ba, kas su har zuƙa ka. Ka tafi akan ƙa'ida, akan tafiya sannu-sannu, abin da aka yi alkawari zai zo. To wannan kenan. Aya ta 6, innahum yarawnahu ba'ida. Su suna ganin wannan rana, zatonsa suke wannan azaban nesa ike, ma'ana ba zai auku ba, gairu waƙi. Za a mutu, za a sha tambaya, za a samu matsatsi a kabari ko ni'ima, bayan an mutu za a tashi. To yaushe ne wannan al'amari? Ganinsa suke nesa, ma'ana kaman abin ba zai yiwu ba. Wa narahu qariban, mu ko muna ganin abin nan, muna sane da shi, wa na'lamuhu qariban, kusa yake. Fa kullu ati qarib waqi'an la mahalata, aw ko zai ko shakka babu. To gashi wata muna jimada Thani, sauran kwana 3 ko 2 ma. Daga nan tsakanin mu da Ramadana wata 2. Kwanan nan muka yi Ramadana, tafiya ake, tafiya ake, amma in ka lura da mutanen da ake tafiya da su sun kwankwanci, sun kwankwanci. Wanda suka biyo baya ma su ma kwancewan ta fara samun su, kafin su fara kwanciya sun fara koɗewa. Haka da hana halata, in don yau an tsallake ka, gobe an tsallake wancan, magana tana zuwa, komai ya ƙare. Sa'in nan ya yi yadda ake kwana a tashi ana ba sallah ƙaramar sallah ƙaramar sallah, sai ga ta kaba kausai ne. Kaga yadda ake magana sauran wata biyar, yanzu zaka jance ana rikici gobe ne, a kila ba za a gani, mun rabu da su, gani za su yi, mu dai ba mu san ganin ne, ayya ayya, kwatsam sai dai kaga mutum an shiga ciki. Ko ma ka shirya ko baka shirya ba dai gashi na azumi, ko kai ko ka bari dai an shige shi. Wani abu ne naka. Ana hayaniya baka aure ba, kayya kayya kayya, ana fara hango sallah sai ce yau sallah. Kai ana bana bana batar ba za a je baɗi ba. Saboda haka nan muna kallo abun yayi ya ko a yaren direbobi da an ce kana ina ce na gana na nan kusa da ku, in dai ya taso shi ma da ka taso ya ce an taso, ya ce a to mu jira shi. Ranan nan ran nan za a kanta yauma takunu sama, sama za ta kasance muta'alliqun bi mahzufin, ai ya qawul azab, azaban nan za ta auku yauma takunu sama, ran da zama sama za ta kasance kalmu, kamar narkakkiyar dalma, kaza ibil fidda, alama ce wannan ta iyada. Ran nan ba ruwan kowa da kowa, kowa kawai ta kai ta kai yake. Hiyada ko a duniya alama ga gani wannan dalma dalma alama ne na ba ruwan kowa da kowa, alama ne mai nuna ni ba wanda hada ni da kowa, mun isa kanmu. Wa takunu aljibalu kal'in, duwatsu za su kasance tamkar wata atafa, wani gashin dabbobi mai laushin nan ya fi kama da atafa. Kaso fil khiffa, wajen rashin nauyi, wata yarani birrihi, da tashi da iska. Ka zo mace a ce irin tsofaffi sun kada audugan nan tana laife, in iska ta biyo ta kai sai dai wani yaro ya kawo mata shi, amma ya fi ƙarfin gudunta. To haka wannan duwatsun da ake ganin su gingima gingima, ana hawa kansu za su zama ba komai, kawai yana ɗagawa yana faɗuwa, yana ɗaga yana faɗuwa, yana marmashewa. Idan zai ƙare, iwa zai bi shi ta gaban na gabansa na gaban shi. Ran nan fa, wannan rana, ranar da za ta bayyana, ranar da azabar nan za ta auku, la yas'alu hamimun hamima, aboki bai tambayan abokinsa, ba maganan ina ne.
Yau kwana biyun ba ga wane ba a makaranta, ce wai ina wane ya tafi? Shi ma halinsa kenan. Amma ranar ina wani bai tambayan wani. Ba makaman makaranta ne ban da shi ka iso ya gaza, kai ma ka iso jiya ba ka zo ba. Shiru kawai. Mutum sai ya ga inda aka tura shi. Saboda ya ce yana da gida biyu, kowanne mutum daga cikinmu yana da gida biyu. Yana da gida a wuta, yana da gida a aljanna. Ba wata wahala. In duk za a kafirce, an tana da gidajen. In duk an yi imani da gidajen wadatattu sai sun rabu. Allahul gani wa antumul fuqara. Sau da kana a lokacin nan mutum zai tuno wannan ce kai ta rabbi sallim. Qaribun ainihin qaribun qaribihi, makusanci zai sadu da makusancinsa. Lishtigali kullum bi halihi, saboda kowa ya shagala da kansa. Sai zaka ce hiyada. Harama sama ta riga ta narke kamar dalma. Duwatsu sun zama ainihin kamar atafa wajen rashin nauyi. Harka ta kwaɓe. Akwai na harko. Kama fi qaulihi ta'ala fa idza ja'at as-sakha. A ranar da tsawon nan za ta zo alƙiyama, yau mai yafirru al-mar'u min akhi. Ranar ne da mutum zai guje wa ɗan uwansa. Ba ruwan wani da wani, ba ruwan wata da wani. Kowa gabansa kawai yana jira me Allah zai sa a yi da shi. Akhihi bal al'amru fawqa dhalika wa ummihi, da ainihin mahaifiyarsa. Ina kallon mahaifiyarsa zai tafi ya batta. Wa abihi, da mahaifinsa. Zai tsallake ya bar mahaifinsa. Wa sahibatihi wa banihi. Zai bar matarsa da ‘ya'yansa. Ai kamar misali abin da ke cewa, kun ga mu fara wannan daga duniya. Ha'i, a fara wannan daga duniya. Wanda ke bukatan kana da wani haƙƙi a kan ina da wani haƙƙi haka wurga masa haƙƙinsa. Wanda kake da haƙƙi a kan shi rabu da shi, ana zai karɓo ma haƙƙinka. Kawai da na kai dai ya za a yi ka cika da imani. Kai dai ya za a yi ka cancanci afuwar Allah. Shi ne kawai a gabanka. Domin menene? Mutum ma ya saba tun daga duniya. Kada mushkila ta sami kana zaton mamanka za ta fidda kai ko babanka zai fidda kai ko wani dan uwanka zai fidda kai. Duk ka tara tun daga duniya ka saba da kama Allah. Ka saba da kama Allah da dogaro akan Allah. Saboda haka nan lahira dama can yabo ya zama jiki a gare ka. Ka san ba mai fidda kai sai dai shi da ya halicce ka. Tunda kowa ya kama kansa, kowa ta kai yake. Wa sahibatihi wa banihi. Ƙarshe matar ka ba ta taimaka wanda to ka saba ma da ita ko ta ma ko ka taimaka za ka yi kayan ka. Ya'ya kana da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a ka ba su naka, naka ka sauke su, in sun so su sauke ma, in sun so su bari ka dai gaya musu, ko su tsaya su ji karatu ko su bari. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Kowanne mutum daga cikinsu lamarin da ke gabansa ya ishe shi. Lamarin da ke gabansa ya ishe shi. Ba ainihin mafar, ina maɓoya, ina magudana. Wannan kenan inda muka taso aya ta gaba. Aya ta 11, yubassarunahum, ana nuna masu su. Su wannan ‘yan uwan, ga yayan ka can, ga abokin karatunka nan, ga iyayenka nan, ga babanka can, ga mamanka can.
Ga abokin karatun kanan, ga aminin kanan, aduwin kama gashi nan ga kanan, ba ta aduwi kake ba, ta kanka kake yi. Kawai lamarin gaban ka ya ishe ka. Yubassaruna, ana nuna masu su, suna kallon su. Yubsirul a'ma ba'dahum ba'dan. Wa'annan abokai sashi na kallon sashi. Wa yata'arafuna, suna sanin juna, wala yatakallamuna. Wal fi'lu mabniyun lil majhul lima lam yusamma fa'iluhu. Saboda haka nan da ka ce ana nuna masa su, ana nuna su, ga sunan ko ina, kowa na tafiya, wannan wane ne wanda duk kasan shi gashi nan. Wal wawu ainihin na'ibul fa'il, yubassaru, wannan ana nuna masa su. Wa huwa maf'ulun bihi Thani wal jumla mustanifa. Ranan ana ganin yan uwa, ana komai. Yawaddul mujrimu, mai laifi yana so, yana fata, ya tamanna al-kafiru dhaka al-yawm law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. Yana fata ran nan da ya fanshi ainihin kansa, lau an yaftadi, ya fanshi kansa, bi banihi, daga da ƴaƴansa, yawma idhin min azabi yawmi, daga azabar nan. Haran na mutum za a ce tarkato mana ƴaƴanka, za ka tarkato su ka ce ga su, na yi bara'a daga gare su, ga sunan a bani aljanna. Sai dai ba za a yi haka ba. Lauɗin nan shi ma'anansa an yaftadiya. Mujrimi kafiri na buri da a ce yana son ya fanshi ainihin kansa daga azaban wannan wuni bi banihi, da 'ya'yansa. Wa quri'a bi fatahiha, da ka ce mu duba yawma idhin din na an duba qira'o'i ne. Qara'a Nafi'u wal Kasa'i wa Abu Ja'far bi fatahil mim yawma, ainihin yawma, wa qara'a al-baquna bi kasriha yawmi idhin qira'a. Wannan ainihin kenan aya ta 12. Al'amuran na da girma. Wa sahibatihi, yani zaujatihi, wa akhihi, matarsa da ɗan uwansa shaƙiƙi, ko li abi ko li ummi. Da za a ce ba da ɗan uwanka a baka aljanna, da gudu za ka ce gashi. Kawo matarka a baka aljanna, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ɗauku ku ɗauka. Shi dai ba za a yi haka. Yau ko duk talaucin mutum zai ba da matarsa, tana matarsa, ai ai da kunya. Aya ta 13, wa fasilatihi allati tu'wihi, da danginsa, ashiratihi, li fasalihi minhum, saboda shi ma ya kullo daga cikinsu. Ai kaga da kai da wanka asalin ku ɗaya, da ƙannenka asalin ku ɗaya, ƴaƴan ƙannenka da ƴaƴan yayyanka asalin ku ɗaya, babanku asalin ku ɗaya, kakanku da ya haifi babanku, ƴan uwansa su ne fasila. Wanda mutum ya ɓallo daga cikinsu a yaren gado na ake ce musu asibai ko adiya. Wa'annan su ne suka haɗu suka yi dangin mutum. Sai dai tun kafin a je lahira ma an warware shi. Yanzu dangin mutum dangin uwa. In uwa ake bi a dangi. Wanda muku mun gani daga nan ha Adamu da Adamu ake dangantaka ba da Hawwa'u ba. Ba a cewa ‘ya'yan Hawwa'u, sai dai a ce ‘ya'yan Adamu. Amma rana a tsaka Yahudawa suka canza. Sai ga an yi forum, wata mace za a samu asalin ‘ya'yan wance ne, so suka yi kaza, so suka fassala, so suka fassala. Kuma ina ganin matan ma abu mamaki suna son haka. Don sukan dage su hana ‘ya'yansu zuwa ko'ina. Idan mace ta yi aure nawa ya ta tattaro ‘ya'yanta tara su nata ne. Kaga irin wayannan ‘ya'yan ba su san ‘ya'yan masu bin ba za a ce musu Yahudawa ba, amma ana sun ɗauki Yahudanci, uwarsu ce asalinsu.
Ba su da kishin iyayensu maza. Tunda ta tsaya ta wanke musu ƙwaƙwalwa, tana da ɗaurin gindi a sama. In ka matsa ka matsa, to ita ce tare da su. Wannan fa shi ake ce ma cin amana. To yaushe ne aure zai yi albarka a yau? Dalilin sun wannan auren ba maganan aure ne ba a gabanmu, amma wajen fasila dangi. Yara tun suna ƙanana, tun suna goye, ta nuna masa ga danginsu. Idan ƙaninta ya zo, ta nuna ga kawunka. Kawunka ya baka ko? Kai, kawuna naka na son ka. Ni ba Allah kawo min kawuna ya bani. To dole so kawunan nashi. Ga babban kawunka, ga menene ɗinka, ga menene ɗinki. Shikenan yaro ya taso bai san dangin biki ba kwata-kwata. Dan uwanka namiji in ya zo za su fatattake shi, su san duk yadda za a yi su kore shi. Idan ma baka farga ba, sai su haɗa ka da shi. In kana son shi da yawa, su haɗa ka da shi ya zo ya tsigale maka. An so ga ba zai bi su ba, su san yadda duk yadda su ɓata shi tsakanin ƙarshe. Sai ga ƴan uwanka ba sa ƙauna zuwa wurinka. Ba wani abu ne ba matanka. Ba ta nuna suna son su ba na magana ainihin amana ɗin nan. Ina amana wanda ya raba ka da ‘ya'yanka? Eh, ba amana. ‘Ya'yanka za ta shi ba su san ka ba kwata-kwata. Kuma ita ɗin nan ba a shi da su za su yi ba. Za su tashi ba su san fasila su ba. Ba san dangin su ba. Za ta je wurin dangin ta ga za ta samu kuɗi. In a cikin dangi akwai masu kuɗi, to za ta bi su. Iya inda za ta samu kuɗi. In ku ta gaba kuɗin nan za su samu ba, ga makircin iya magana. Fasila. Dangin mutum. Wanda suke idan misalin a ƙa'ida ta musulunci, in kisan kai mutum ya yi da kuskure, waɗannan za a takurawa su hukuma ta sani. Ba su san dangin uwa ba kwata-kwata a hukumance. To amma abubuwa wannan sai mu ga cewar sai a ce wannan fasila ɗin kawai. Da aka yi, da aka san fasila. Ko faɗa ake aka ce za a shiga faɗa, faɗan da za ka ga ya tsaro ana yin sa ba ƙaƙƙautawa, to za ka iske ga ɗan babban ka can, ga ɗan wane ne ɗin ka can, ga ƙanin ka can, ga kawun, ga baban ka ta can, ga wane ta can. In ka danna ba ruwanka kawai da abin da ya same ka. Zafi ne ba matsala, saboda kana mutuwa ka tabbata sai an rama ma. Yaushe za ka juyo? Cikin wa'annan wa zai gudu bakka? Amma ka ga bauta kan bibi. In suka tura ka so ka za ka halaka danna kuwa sai juyo. Su baka kai kadai. Sannan kuma ba imani. Ai hisa suka arna suka dinga ce annabi Muhammadu kai ka je ka tarkato kwashe kwashe wayannan mutane ta kaure za su gudu su bakka. Shine bai bata Abubakar. Ce ai mun riga mun sha imani. Mu kuma yanzu musulunci muke amma ba imani. Musulmai ne mu. Amma wancan imanin da zaka mutu akan ɗan uwanka, innamal mu'minuna ikhwa, ba mu iya tabbatar da shi ba. Mun dai karanta, muna karantar da shi. Amma ba mu sha shi ba, ya shawo, ya zama daman wala haman. Ba wani ya samu Abu Hurairah ba ka wannan yan uwantaka, ya ce na zo in zama dan uwanka. Yace eh, ka zama dan uwana. Yace to na ji kuma na yarda ka san haƙƙin dan uwantaka. Yace a'a. Yace to mu zama da ni da kwandalarka da kanka kan kwandalarka mu zama ɗaya. Idan ina so in kashe, in kana son ka kashe. Yace ban kai haka ba. Yace to je ka abun ka ba yan uwantaka. Yanzu ba mu kai wannan ba. Sai dai mu ci gaba da karatu ranar kana ko kuma mu yi magana da na fara. In ɗan uwanka na neman kwandalarka ba shi, amma kai kakka nemi tashi ka bar masa kaya sa kai kayi imani. Nashi in buƙata ta so yi masa, amma na ka bar masa. Kan ma ka neme shi, kan ma ji labarin halin da kake ciki a yau.
A washi kawai. Fasilatihi allati tu'wihi. Karatu ba zai gano ba, ba ka ɗaukan abu da muhimmanci, amma dai an san uwa. Wa man fil ardi jami'a, da wanda ke ƙasa gaba ɗaya da za a ce ibada sunansa ne. Thumma yanji. Kuna tuna ulul himma? Inda Umar yake cewa radiyallahu anhu, ya ce inda duk bayan an soke shi ana cewa babu komai da sauƙi, ce a in dai mutuwa ne komai to na riga na mutu. In dai mutuwa ce matsala to na fa mutu. Aka ce to Allah ya sauƙaƙe, Allah ya baka, Allah ya ji kanka, Allah ya maka ba, amma na masa taziya tun ka bai karasa. Yace inda a ce iya inda nake kallo na wani in fanshi kaina daga bala'in da zan gani gobe kiyama, da na ba da shi. Umar ɗan Khattab yana cewa kaza nan ne fa su ɗan Abbas suka fara tasowa, wallahi ba haka ne ba, ka zauna da manzon Allah a iya sanin mu mun san annabi ya mutu yana yarda da kai, wani abu zai same ka ba, wane ne wane ne. Ɗan Abbas da ya fara zuba magana ya ce ɗan maimaita min ɗaya mu ji, ya sake maimaita masa saboda maganan ta masa daɗi. Saboda kan tun zai ba da wanda ke duniyar nan gaba ɗaya. Dalikal iftida'i, wannan fansa atafun ala yaftadi. Kalla, duk wannan maganan, bar wannan maganan. Raddun lima yawadduhu, kishiyan abun da yake buri, ai la yanjihi zalika, ‘ya'yansa, matansa, iyayensa, wanda ke duniyar nan gabaki ɗaya ba mai fidda kai daga ƙasa, ba mai fidda kai daga wannan rana, sai Allah da ya halice ka. Shi yasa nake cewa kun ga mu fara nafsi nafsi daga duniya, mu yi ta kanmu, ba wai ba za a taimaka, a'a, in kana da buƙata wanda kaga za ka taimaka masa, kana da taimakawa, taimakawa nan, taimakawa nan, amma kai da nan bar haƙƙinka sai dai kai haka. In an baka haƙƙinka kawo, in ba a baka ba a bari. Mun je can. Innaha ai alqissatu, wannan labari, almarji'u ilaiha al'amru, makoma wannan kissar labari nan na wayo wayo, ce ce ku ce waye waye, gaba ɗaya inda za a tarkata makoman lamarin nan laza, wutar laza. Ismu jahannama, sunan jahannama ne. Mai balbali, wacce ta balbale, ta zaɓalɓale, ana suna da fi'ili. Ba ga sunan na ba Ahmadu, duk da fi'ili mudari ne. Hana fi'ili ma da madi. Famuni'a min as-sarfi, don haka bai sarrafuwa. Gashi suna ne amma bai ɗaukan ainihin da yake da suna sarraf. Bai canzuwa. Li'annaha tatalazza, ci take kawai, balbala kawai take ta yi. Ai taltahibu ala al-kuffar wa quduha an-nas wal hijara. Wannan wutar laza siffata wata wuta ce mai zafi wanda takan toya. Nazza'atan lishawa, mai cin fatan kai ne. Ka je wajen yan babbaka ka ga ana babbaka kai, yana ta ya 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 ɗin, ya kamata yan babbaka su fi kowa tsoron Allah. Ana zuwa wurin babbaka ka tuno ayan nan laza, innaha laza ce awa wannan fa shine laza. Idan wutar tana cin sai ka ga fatan kai ya fara fashewa da kansa. Wutar ta yi wuta. Kamar jiki ba ta damu da shi ba, kan za ta taye shi. Fata tana tsagewa har ta cinye. In ta kai ƙashi kai kamar ta gaba sai ta jikin ya sake dawowa. Jam'u shawati lishawa shawa. Wa hiya jildatur rasi, ita ce fatar kai. Malam wuta aka ka taɓa ƙonewa a kakaji wuta aka ba ta dangwala ta tafi ba, ta ci gaba da ce har fata ta cinye. Duk lamarin in an je an je an dawo, in dai mutum bai yi imani ba, bai yi abin da ke gabansa ba, to makoma kenan laza. Laza ita kuma da sa'atar lishawa. Wutar Tad'u man abada aman adabara, tana kiran wanda ibada baya anil imani. An sanar da shi ya sani, amma imani ce oh, ya kaɗa kansa ya tafi. Bi an taqula ilayya zonan. Subhanallah. Idan mutum shiga cikin jahannama, aka sashi a cikin jahannama, duniya ce ga ta mutum na tafiya kamfani kamfani, ɓangare tim tim, a ya riga ya shiga hannu. An sa shi a wuta, an bar an rufe, mala'iku ne ke buɗe marfin, su suke rufewa. Ya yake an riga an rufe, ga mutum a ciki. Kana mutum na ɗari ɗari yana cin wuta, ya zai ji kawai da zo nan. Subhanallah. Yanzu ko a jami'ai ne suka kama ka, wani murtakakke ce zo nan. Sa ƙafa ka ƙasa, sa gwiwa ka ƙasa. Sai salatu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nan duniya za ta yi ma amfani. Za ka ce yo Allah na zai ma amfani. A can bai ma amfani. Saboda shi Allah ka gama fusatawa. Ka yi salati ba zai ma amfani ba. Ka kira Allah ba zai ma amfani ba. To a lokacin nan ka ce wayo Allah ma bai ma amfani ba, ka yi zaki. Ba zai ma amfani. Su wannan ba su san duk kwarmatun da kake ba. La'alla kamar kila ka buɗe hansa ɗinka ko ka buɗe rediyo, kana tausayin sautin gidan rediyo? Bari in ɗan kashe rediyon ya huta. Ha, kuka ita ta yi. Daɗin kukan suke ji. Suna jin daɗin azaba kamar yadda kake jin daɗi ka numfasa. Haka suke jin daɗi. Ka ja numfashi ka ji wani daɗi ya je ka samu wani sayo, rayuwarka ta jaddadu. Jaddaduwan rayuwarsu shine ya azaba. Mutum ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Kamar dai misali za ka buɗe rediyo ka ce kai rediyon nan ya daɗe tun safe ke yi. Ko mai waya. Ita waya ma hasali ba a kashe ta ko. In kaga an kashe ta sai dai wani ɗan lalura, wani sai dai a sata sa mai wayan da ita ma ya jarabtu da waya, tana iya ta kwana ta wuni, ta kwana ta wuni, ta kwana ta wuni, haka aka yi ta. To haka wancan azabu kukan ka yi ka gaji da kanka kai shiru, ba su ke shiru. Ka yi shiru ka fashe da kuka, kuma ba mutuwa, la ya mutu fiha wala ya haya. Babu mutuwa, ba kuma rayuwa mai daɗi. Wuya ce ga ta nan dindindin. Yau wuta na kira, ana kiran ka ainihin tim ɗinka zace zo nan, nan kake. A fara ya mutum. Ilayya ya mushrik. Subhanallah. Ainihin shine mana ilayya ilayya ne maimai ne wannan maganan malami a tsakiya wanda ke talibi. Wata walla ya ba da baya amma ya ɗalbu minhu abunda ake neman sa da shi. Kaga ya ɗan fara. Ya shigo an fara tafiya da shi kai sai wata zuciyar amara ta kala masa bari tafiya gobe. Ke kafin ka. Duk in mun bi Allah ba mu kare Allah da kawai ba. Dukkan mu in mun yi tawaye wa Allah ba mu rage Allah da komai ba. Mu ne muke nema. Saboda don kai don su sun fita sai mai. Lamari da kai da kai imani da Allah ci gaba. Ba fashi ci gaba haka ka a mai za ka mutu. Sai Allah ka ba mu istiqama. Ya amma ya talabu minhu istiqbalahu min a'malil khair. Aya ta 17, 18. Wancan adabara wa tawalla 'anil imani. Wannan wa jama'a fa'awa, ya tara dukiya ta hanyar haram. Haram taho, halal taho. Yanzu haram ɗin ma yake nema ya fi yawa. Ta kwana. Ana iya ba mutum aiki da ya ƙi aiki ya karɓi albashi. Yau mutum na cin riba. Yau mutum an ba shi aiki ba wanda yake sai wanda aka ba shi cin hanci.
Ko idan aka ba shi cin hanci ya yi daure, in ba ba shi cin hanci ba ya ƙi sai yayin da ya ga dama. Duka wannan mutum duk abin da ya tara akan haka ya tara dukiyar haram. To ga ranar ƙin dukiyar haram. Kamar karatunmu na safe, kasan Allah bai mantawa, ko ka yi kamar ta wuce. Ba gaskiya ne ba magana mai magana, idan gine ya faɗi bai yi ƙura ba, ba zai yi ƙura ba, ba a lahira ba ne ba. Don ka yi laifi ba abin da ya faru zai faru. Zai faru. Allah ji kan Muhammadu bin Sirina. Bayan shekara 40 musifa ta hau kansa ta wani ƙazamin bashi, sai ya tuno laifi yi wa Allah. Ga abin da na yi wa Allah. Wani abu ya same ni. Ko ga yanzu ba ma ganewa. In masifa ta same mu sai a zo ana mana jeje ku yi haƙuri jarraba ko Allah ya yi lada zai ba ka ce jahilci ko kuma halakarwa. Na ka ce wanda na fi gaya wannan magana kamis ne ce kun ga lokacin da aka cafke mu zunubai muka yi. Lallai mun saba wa Allah don ba zan yarda ce ni kaɗai ne ba. Amma in ba da haka ba ni ne ummul khaba'is. Tunda ni nan nemi shi ina zaman shi. Kamisu ce na'am malam. Akwai mai a mashin ɗinka? Ce akwai mai. Ce mu je ka raka ni gona. Ai kuka yi da ke. Wasu kawai dan gangace suka ga mun shiga cikin tarko suka zo suka fada. Kaga wannan an ji alamomi dai ni ne mai laifi. Akwai abun da na yi wa Allah tuntuni ko kuma kwanan can na yi shi. Ko wani tsohon laifi na ne ya shafe su. Ko kuma su ma da nasu, da ba don kila ba da nasu wai su ce ba za mu je ba, ka yi haƙuri. Amma su ma da yake da nasu suka biyo. Wallahi Allah muka wa laifi. Isa Allah jefa mu inda jefa mu. Badalan za ku samu lada, ya ce ku tubar wa Allah. Ku duba laifukan na da wasu a jibge. Waya ofi menene waya fa an kafi. An yi abubuwa da yawa. Dubbanni aka yi abuwa. Aka ƙyale ba wai an yafe ba an rufe su. Kila wannan ɗan ƙaramin ya tuno da sauran. Allah ka ba mu ikon tuba. Mu gyara. Wa jama'a al-mala bil haram fa au'a. Amsakahu ya riƙe shi fi wi'aihi. Haka ga jaka. Sai ke ce abubuwa na tafi ana ina da bayyana mutum ya ɗebi dukiyarsa kawai ya tura banki. Kaga ko wani abu aka zo ana neman daga ce kash gashi kuma yau Lahadi ne. Banki baya aiki. Jama'a fa'au'a. Ko da sauran canja gida ce to yau Lahadi gashi banki baya aiki, to ko bashi za a ci, to ko yaya za a yi, ni dai ban san kowa ba mutane nan ba na son zuwa wani mutum ci bashi. Kai kana iya ci Allah kai mu ran Litinin. Kai maza ka ci wa kanka bashi ya bakka cikin bashi. Jama'a fa'au'a. Haƙƙin Allah ma yana neman gagaran fita. Walam yu'addi haqqallahi anhu, bai ba da haƙƙin Allah daga gare shi ba minan nafaqatil wajiba. Ciyar da iyaye, ciyar da mata, ciyar da ‘ya'ya marasa dukiya. Yau da ko yau aka haife shi yana da dukiya a shayar da shi daga cikin dukiyar shi. Dan ko ba shi da shi to shi kenan a ciyar da shi ya zama wajibi a ciyar da shi kafin ya balaga. Wanda duk i balaga to kama gaban kanka. Sai an jima an ciyar da kai, an shayar da kai, kuma ma kila haɗa an koma maka addini yanzu ka balaga shekara kaza maza je. Ko da ba za ka yi min komai ba, na yi maka sauran sadakan Allah ya bani da amma yanzu ya isa ka kama gaban ka. Mace za ka riƙe ta, ya mace har ta balaga. In ta balaga wannan bai isa ba har sai ta samu miji. Amma daga inda ta samu miji, ta tsigale masa, mata, a'a, ta tsigale masa. Yau Hassan ta ɗaya mata gagara.
Amma sauri ne ya sa. To shi kenan daga nan ce, to shi kenan abu bai yi miki ba, ce to shi kenan ba komai. Kai sai ki bar shi. Amma fa ki nemi wurin zama. Don daga yanzu tsakanina da albani baki. Sai ki je ki nemi gidan haya ko ki tafi wurin waɗanda suka zuga ki. Can wanda suka ce miki ki rabu da shi, to ki koma wurinsu. Amma ni fala.
Inda miji ya gudu ya bar.
Eh, wannan ai kaga lalura ne. Kai ma ka ce ya gudu ya barka. In ya gudu ya barka, hatta misalin shi ne ga ba zai iya ba tun farko ya dawo ma da kanka ce to dawo da ita. Amma dai in ko daga gare ta ne. Ko ya kasa ciyar da ita gaba ɗaya ya buga ya ce baba an ba da da zan ciyar da ita. Ne na haƙura zan sake ta, ce to sake ta. Ta dawo zan sake riƙe ta. Wannan suna nafaqatul wajiba. Amma sauran duka bayan ka balaga an ka ci abincin baban ka sadaka kake ci sabil. Bayan kin samu miji ba magana ki zo gida kina cin abinci, can kuma wurin mijinki. Ya za a yi ka aure da yarinya sannan kuma ka ci gaba da ciyar da ita? Amma zai yiwu ba. Tunda yanzu an cire ki daga gidan nan. Sai dai zumunci. Kyautatawa za kana iya kyautatawa miji kamar yadda kake kyautatawa sauran mutane. Ba ya da shi wata rana ka ga cewa ce to wannan abun na ga wanda ya fi dace da shi, amma ba ita zaka ba ba. In ka ɗauka ka bata, ka ce ta ci gaba da ci masa mutunci, ta ci gaba da wulaƙanta shi. In kana yi mai abun nan ce to kai zo ɗauko kaza, in ka je kai surutu ta raina ka kanka. Amma wannan ni da kai ga kaza. Wannan shi da faƙatul wajiba. Wannan nafila da ciyarwa ta nafila kuma. Wannan wajiban ga ta jango. Qala Allah ta'ala wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyarku don daga kalmar Allah, don neman ladan Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa hannayenku ga halaka. Duk da wannan yana maganan jihadi ne, sai da ce al'ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asra. In an tafi an tafi, wayancan ma za su shigo ciki. Amma wannan asalin a ba da dukiya a yaɗa addinin Allah, a taimaki malamai yadda za su isa lungo-lungo su isar da addinin Allah. Ai kun ga sakamakon rashin karantar da addinin Allah, ga ƙasar nan tana nema ta gagare mu. Inda malamai sun tsaya sun yi abin da ya wajaba gare su, inda attajirai sun yi abin da ya wajaba gare su, da babu sauran Allah. Aka bari har turawa suka kawo dukiya, suka zo suka riddar da su. Muna kallo ma kusan waɗanda suka ridda suna neman su fi ma asalin kafiran yawa. Duk sun miƙa kai. Yau an nan ƙasa na ka duba gani akwai ƙauyen da yara suka je, yara ne yan ƙanana duka yan shekara 20, yan shekara 20 da suka je suka tadda wani mutum, wani kafiri ke cewa tsoho ne tukun. Suka je da suka bi usulubi suka je suka gaishe shi, suka ce sun zo ne don Allah in ya yarda su shiga cikin jama'ansa, ya tara masa jama'ansa su isa musu da saƙon Allah, sun zo gaishe su. Za su yi musu jawabi, in abin addini ya ba su sha'awa su karɓa, in ko ba su karɓa ba shi kenan dai su san da zuwa gari. Tsohon ya tara jama'a, shi ya fara jawabi. Ya ce jama'a mutane na, in kuna son musulunci ku shiga. Akwai waɗanda suka zo masu kaza masu kaza na kore su a garin, amma waɗannan don wani da suka zo suka zo mana da kuɗi da riguna da menene da kanwa da fesin kaf da menene suka zo suka raba, aka nuna mana magiji. Na tara mutane na ce musu in za mu yi addini mu yi na ƴan wannan namu Hausawa, ba mu yadda da wani bakon addini ba. Ko addini za mu yi wannan na Hausawa. To gashi nan sun zo yanzu, in kuna son bin su ku bi su.
Amma ni na tsufa. To me kake tsammani da a nan kila a samu malamai sosai? Ai yanzu ne ma yafi kamata ka musulunta kafin su cancanta musulunta. Komai da ka gani kaɗan kaɗan ake, mu ma da kake gani muna sabon Allah. Tushen ka gaskata Allah ka yadda ka ba in kai laifi kai tubawa, kai ta tubawa Allah. To yara ne ƙanana. To kaga inda misali a ce irin na aje a damfara masallaci, a damfara makaranta, mu talakawa ne kaman ku. A shiga cikinsu a fara noma, suna noma, ana noma, da duk sun musulunta ko ina zaka keta in ma ba su ma komai ba irin da yawa na ana zaka zauna lafiya da su. Wanda ke cewa in kuna son ku bi su, ku bi su. Akwai ɗan uwanmu nan da yake akwai garin da yake yana zaune, duk arnan da ya sai kawo masa ɗan. Irin yadda ake shigo da ɗa haka ke shigo da ɗa. Mana yi masa suna. Yi masa suna irin na kai zai bi in ya girma. Wannan ma ita ma kai za ta bi in ta girma. Yi mata suna irin naku. In an yi sunan ya gode ya gode ya gode ya ce ha sunan shi wane naka ne. Kamar ka koma can Malam Ibrahim. To in ka fara ganin wuraren suna da yawa da za a daddatsa naman ka a wancan dai karan ban san yanzu yadda abin ya mutu ba. Wallahi ma za ka je ka same su. Sun yi wa musulunci irin wata shaida. Amma muna nan ɗan tsakanin komai na zagayawa. Kuɗi an riƙe, menene an riƙe. Sai ka ga aure ne sai ka tada wai daga Sudan an zo an yi masallaci. Daga ina an zo an yi masallaci, mu ba zo daga Kano ba ko Katsina ko Sokoto. Ko muna da kuɗin. Ko me za mu yi da kuɗin, ko me za mu yi da kuɗin, oho. Karatun nan muna nan muna ta faɗa tsakani, ni ne gobe, a'a ni ne jibi, to ai kai ɗan zalumi ne, ni ka bani ne zan yi sallah gobe, in kai ne ba za ka yi sallah, kai kenan azzalumi, kullum sallah, kullum sallah. Musiba, to ku tafi can mana. Ku je mana ku can ga wurare. Ta bakin wani mawa ana yana ce kuna nan kuna faɗa akan kujera, kowanne ya tafi sassaka tashi mana. Kai ma ka je daji ka sassaƙo kujera ka nemi wuri ka zauna. Ba shi kenan ba. Kuna faɗa kan kujera, wannan ya hau, wannan ya hau, wannan ya hau, ga aiki jibge. Kuma gaskiya ya faɗi. Kaga da aka yi rowa kaga mun jefa kanmu a halaka, ga shi na yanzu muna son shiga ciki baya yiwa. Baya yiwa. Inda mun ɗauki usulubin Sardauna, da an ɗauki usulubin Sardauna, da ko ina yanzu an gama mun gama aina muna, amma a ce maka wai akwai jiha guda a Najeriya ba masallaci. In ka ga masallaci sai da barikin soja ko barikin 'yan sanda da gwamnatin tarayya ne. In ku ba haka ba sa kona wurin. Mu wurin bautar su gashi nan cike a Kano, cike a Sokoto, cike a Maiduguri, cike a kowane ƙauye ƙauye ba su da inda ba su da wurin bauta. Amma mu can ba mu isa ba.
Ala abun kuka yanzu sai yanzu ne ma abun kukan.
Tashin hankali.
Abun yanzu ne abun kukan sosai.
Ai kaga an sake ba a yi ba.
Tunda a lokacin da muka je ƙasa hidima, eh, lokacin da muka je ƙasa hidima ba, suna ma so su gan mu ne.
Wai hidima. Eh. To.
Amma yanzu ba sa ma so su gan mu.
Haba. Ba sarakuna su ma suna cewa sun daina ɗaura bandeji ba daga yanzu. Rawanin da aka kai musu sun daina sawa, sun gano musulunci ne. Ku laifinmu ne ruwa mu in ana neman wata aya aya na kan mu take. Mun jefa kanmu zuwa ga halaka. Yanzu ga irin yadda suka ɗauke mu, kuma sai a samu ko ƴan damfara ko ƴan menene, ka ga mutum zai musulunta ma sai ya biya kuɗi, sai ya yi menene, in ba su cika ba ka je ka tadda wai a kamar yadda ake cewa, amma abun ya yi kama da haka. Zai yi noma baɗin Allah ya kai ba zai shiga musulunci don ya samu abin da zai yi murna shiga musulunci. Nomansa gaba ɗaya bana zai sayar da shiga musulunci. Daga baya wasu suka je to wannan abu gashi gashi muna ji muna kallo. Mu je mu ci ciyawa su mu masu kiwo. Sauran na nan waɗanda suke da ilimin da gaske ne su fita masu yaɗa wannan ilimin, ana ta faɗa a tsakanin kujera.
Aka makalla. Wasu ma har cewa suke wai a nan nan arewan mu, wai ashe wai mazan mu wasu suke ci da mata, muka ce su ne.
A can.
Eh, su a can su ai su suke ci da maza.
To.
Su suna so su biyo mu.
To ba gashi sun mana sharri ba yanzu duk matan mu sun tafi aiki. Ka kawo abincin ka aje ba za ta yi ba sai ta so ta je ta yi aiki. Abin bakin ciki kana kawo mata abincin an riga an zuga ta, me zai miki wannan? Ka je kan titi ka ga har da mai hijabi da niqabi tana shara. Abun bakin ciki. Mace ta islamiyya ta gama badalan ta zauna ta koyar da yanta, ita ce za ta je makaranta ta koyar da yara. Saboda taro sisi da ake samu. Ga 'ya'yanta ba ta iya musu ita. Zai wahala masu karatun na kaje ka tada illa nadir. Amma nadir la ya kasu ta yi karatun ta mai ta zauna ta tusa 'ya'yan nan ta ga an sun yi bita an ta ƙara musu inda ba a sani ba. Mina sa'a ita ce kawo ruwa ta ciya. Ita abinda take so za ta je aiki. Muku bayan an ce dama tun farko in ba za ka iya ciyar da ita ba to ta koma ta gida. Ga irin abin da za ka ciyar da ita, irin abin da kake ci, irin abin da kake kaza, irin abin da kake kaza. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah na son mutanen da suke kyautatawa. Sun gyara tsakaninsu da Allah. Ya abudunahu ka annahum yarawnahu. Sun gyara tsakaninsu da halittu. Farkon wanda mutum ya fara misasi da shi mahaifansa, ɗan uwansa, ‘ya'yansa, danginsa. Sun gyara sana'o'insu ba sa jabu a sana'arsu. To Allah na son waɗannan mutane. Wa qala ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakum al-maut. Jama'a, ku ciyar daga abin da muka ba. Allah dai ba da wannan dukiyar. Tun kafin an yi atiyal mautu ahadakum, mutuwa ta zo a ɗayan ku. Idan fa ta riga ta zo komai ya kulle ma. Fa yaqulu rabbi laula akharta. Ya rab, ina ma ka jinkirta min. A ɗan daga min kafa ila ajalin qarib, ƙanƙanin lokaci. Fa asaddaqa, in sadaukar da dukiyana, in yi hajji. Kaga yanzu misalin alaƙar karatun mu na safe aka ce mutuwa ta zo ta ce ɗan jinkirta min je aikin hajji. Ba za ka sai da gidanka ka tafi aikin hajji ba.
Sai uba.
Ba ku ji ba.
Mun ji.
Wanda muka zauna tare da su da safe. Kaga a lokacin karatun ya zama sabo, an ce in muddin kana da gida, kana da abun hawa baka je aikin hajji ba, ko kana da yage sayar baka je ka je aikin hajji ba, Allah zai kama ka da hajji. Dole ka sa gidanka a kasuwa ka sayar ka je aikin, ko da za ka bar ƴaƴanka matsiyata. Ko dai rage kalmar talakawa. Dole ka sayar da ita. Ba ka da duk wanda ke da gida abun da za a sayar masa in bashi ya kama shi bai je aikin hajji ba, bai da wurin Allah. Umar ma cewa ice masa radiyallahu anhu ya zaɓi inda zai mutu, in ya ga dama ya zama ba Yahuda, in ya ga dama ya zama Kirista, amma shi ba musulmi ne ba. Mallan ka ga mutuwa ido da ido kace a ɗaga min kafa zan je in yi sadaka in yi aikin hajji, ai kana zuwa gida za ka sa kasuwa. Ta yin farko za ka sayar. In dai abin da aka sayar zai kai ka aikin hajji za ka sayar. Kaga ya kai mai shanu. Ai malam tuni za ka kora su ka kai kasuwa. Ka tafi ka je ka yi aikin hajji. Allah bai tambayan ka a lahira shanunka nawa, gidanka nawa, kana da gida ko baka da gida, kace baka da gida, ta ya aka yi baka gida ba? Ka san gida yana daga cikin rukunai. Ka san gida daga wannan. Amma rukunan ainihin musulunci cewa aka ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai iqamu salah, sai ita'uz zakat, sai sawm Ramadan, sai hajji baitillahi haram. Ba gida a ciki. Ba sa gida ba. Ba a sa gonar da zaka dinga noma a ciki ba. Kai abin da aka ce. To Amma ran da mutuwa ta zo, duk wanda bai haji ba yana da irin wannan, to kwasa ya wannan laula akhartani ila ajalin qarib. Tunda a sharhin ayan zaka yance fa asaddaqa wa ahujja wa akunu min as-salihin. In samu in yi sadaka, in yi hajji, in yi kaza, in zama daga cikin mutane salihai. Ina lokaci ya ƙare. Wa akun min as-salihin. Walan yu'akhkhir Allahu nafsan. Allah bai jinkirta wa wani rai idan jaa ajaluha, lokacin yayi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah na da cikakken sanin abubuwan duk da kuke aikatawa. Sai wannan ce wata wajibi kenan ko ya ce wannan fila. Shi ma dai nafsa shi. Qala Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Jama'a, kun ji tsoron Allah. Iya ƙarfin ku. Kai iyakacin abin da zaka iya yi. Kaga wannan daga ni ba wajibi ba ne ba. Wasma'u, ku saurari maganan Allah. Wannan magana ta Allah da maganan masu umurtan ku bin Allah, ku saurare ta. Wa ati'u, ku yi biyayya abin da ake neman ku da shi. Wa anfiqu, ku ciyar da dukiyoyi, khairan li anfusikum, shine alheri ga rayukanku. Wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda aka kare shi daga rowarsa, Allah ya tsare shi daga rowa ya koma sahi, fa ulaika humul muflihuna, wa inna su ne masu rabota duniya da lahira. Wa qawluhu ta'ala innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Innal ladhina yatluna kitaballah, wa'inda suke karanta littafin Allah dare da rana, wa aqamus salata, suna sallah. Kaga nan yan tafis sai a hankali. Yau ga yaran nan ga sunan duk ɗan islamiyyar na malam ba sa sallah. Kuma abun ya samo asali daga makarantun da suka yi, ya samo asali daga iyayensu. In dai aka ce sallah, idan ba za ka je ka tsaya ba, yaran nan ba sa sallah. Ga karatu. Kaga magana tare shi ya juye da mujiya. Ana yan makarantar boko ko ba karatu ba sallah, sai yawan zagin malam. To ga ku wannan ma yan tafis ɗina kusan haka ne. Ga karatu ga hada, sai kuma yawan zagin malam ne ba sallah. Ka zo ka ga inda ake sallah, kawai za ka ga mutum in ya kalle ka, in ya kalle ka ga ya fitar da kaje sallah. Akwai yaran da suke kawo jakankuna su kasu latti, amma saboda za a yi sallah suna ajiye jakar, za ga sun juya da gudu radadada sun fita cikin makaranta. Idan da kai ba ko ne sai ka ce to ko ni ne ba sa son bin sallah. A'a, ‘ya'yan nan daga mai ce maka baba sai mai ɗaukan ka kakan, ni suna ɗauka na kaman kakansu ne. Ni ba malamin su ne ba. Iyayensu kuma malam, iyayensu akwai ta bakin bahaushe, akwai wanda in ka sa masa yatsa a baki ba zai shiga ba saboda jin kunyarka. Amma wai su dai su yi sallah. Akwai masu sallah raka'a biyu su fice. Ina yawan maimaita wannan magana saboda iyaye ku ji. Idan ba ku sani ba, tunda ku mafi yawancin ku ba ku yadda ƴaƴan ku suke ba kwata kwata, wallahi. Ban kiran suna. Kada ma gaban kai faɗi ko zan kira sunan ka ba na kiran ka. Amma ba kwa ya dace ƴaƴan ku ba sa ci. Ba kwa ya dace ƴaƴan ku so ne kaza. To idan ba mu gaya wa juna gaskiya ba, waye zai zo ya ga mana gaskiya? Zaman da muke zan da juna ashe ba zaman amana ba ne ba. Saboda haka nan duk abun da ɗansa ke aikatawa yana so ya ji kace mutum ya kirki ne. Sha wannan kuma fa mala in ka ga sallah wai in an yi raka'a biyu sai su fice.
Wata wacce na kama da hannu har zuwa hannu ce wai sallan malam babba doguwa ce, ni ba zan iya yi ba. Yarinya ce maka raba ko aure ba ta yi ba. Kuma yar malami ce. Kaga karewa kenan. Malamin nan ne kun san malamai na ba daga wani wuri na ɗaya su ba. Ha ‘ya'yana ne, amma wai ita ai kai sallan malam babba da wuya, sallan asar ɗin nan. Ai ba wasa da wuya. Sallan malam babba da raka bai ta fice. Wannan daga makarantar da ta yi da iyayenta aka samu yana matsaloli. ‘Ya'yan mutu haka suke. Ba wai ina maganar nan ba, in ta fito zan tona duka. Yanzu za ku ce ya iya nan ya ishe mu haka.
Ai magana a fili take ma.
To in ka ga cikin masu gudu za ka tada da ‘ya'yanka ciki. Dukkan
Haka maka wani lokacin ba sai ka sa su a gaba za ku zo masallaci sai ya ce ya manta wani abu ya koma.
mu. To wai zai ma wayo.
Eh, kuma ya nemi ɓata ma lokaci kai ka kasa samun jami'i.
Haka wai gari ka a to ba dai ka kira shi ba. Ai Allah ya gani. Ci gaba da kiran shi. Ci gaba da jarrabawa, ci gaba da kwatantawa. Ran da ya balle ya fice daga gidan to shi kenan sauka ka hutar da ni, amma har yanzu na neman ka. Amma ka san ba zan bar nawa sallan ban tafi neman ka. Na ciyar da kai, na shayar da kai, na sa ka a makaranta. To me rage? Kuma na tsaya ma ina koyar da kai. To sallah. Wa aqamu salata. Wa anfaqu mimma razaqnahum, suna ciyar da abubuwan da muka azurta su shi sirran wa alaniya. Akwai abin da suke bayarwa a ɓoye, akwai abin da suke bayarwa. Yarjuna tijaratan lan tabur, suna fatan samun riban wani kasuwanci da baya halaka shi. Liyuwafiyahum ainihin ujurahum, saboda Allah ya saka musu ladansu, wa yazidahum min fadlihi. Innahu ay Allah gafurun shakur. Ina gafara, mai yawan gafara ne, yana godewa kaɗan. Ina buƙatar ikhlasi. Mun karanta a muktasar. Gobe kiyama wani za a zo a rubuta masa ladan zama yawa, wani da lada da yawa. Mai ladan da yawa Allah ce ku zubar da wannan. Malaka suna ya Allah shi ya aikata ba abinda muka rubuta gaskiya muka yi ce akwai matsala niyyarsa. Wancan ko da ladan kaɗan suna ririta shi, sun da mala'iku ba su san gaibi ba, ga ɗan abin da ya ce ku ninka shi ninkin ba ninki. Ta bakin yaran na ko ce ku yi shi dole. In an ninka shi ana ce ya Allah ɗan abin da ya fa kenan, ya ce na sani abin da ke cikin zuciyarsa. Iya abin da ya yi. Saboda ka shakku. Amma fa da sharɗin ikhlasi. Ikhlasi nan kakkace ne na ikhlasi kai shuru, in kana ikhlasin Allah ya sani. In baka da ikhlasin Allah ya sani. Nan kakka faɗa mana nan. Wannan kai da Allah. Duk abin da kake bai kallon komai, zuciya yake kallo. Ba kwarwatar ka ba surutun ka ba. Wa qala ta'ala madha alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. To wacce asara take kansu inda sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe? Ai da sun imanin nan kawai ya fi musu. Wa anfaqu, suka ciyar da mimma razaqahumullah. Wa kana Allahu bihim alim. Allah na da cikakken sani da su. Na'am.
إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا.